Ina matsalar take, mazan ko matan? Kashi na 8. Sake ta yana kallon ta tana kallon sa. Ina kuma zani? Ɗaki na mana, cewar Khalifa. Zuwa yanzu ya shiga wani hali sosai. Ka manta bani da kwana a gidan nan ne? A littafi da ya gabata, wato kashi na 7, inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin kashi na 8 ɗin za mu ɗora. Maimuna matar Abdullahi ta rubuto Ina matsalar take, mazan ko matan? Kashi na 8. Labari ne da ya faru da gaske. Yusra, me haka ne? Tun ranar a cikin mota kin ce kishin me zaki, wato baki so na, me zai sa ki kishi a kaina? Wannan maganar ba ƙaramin sa ni a mawuyacin hali ta ba, har na ɗauki fushi da ke domin in gwada miki kuskuren ki akan ki kiyaye kar ki ƙara faɗa mini haka. Amma na ga wannan abin bai dame ki ba, kamar daɗi ya miki, tunda har kika iya faɗa wa mutane cewar baki so na. Taɓe baki ta yi ta ce, yaya kenan, kai ne fa kace duk matanka matan cushe ne, ni ma na faɗi wannan maganar shine wani abin damuwa? To ai duk da na ji na hakan ɗin na ɗauka, amma da Allah ki daina faɗa min irin waɗannan maganganun, bana jin daɗi. Fine, na daina. Ka sa ni cikin layin matanka, ka sa ni cikin layin matanka kenan, wato auren dole ne ma kenan hakan ɗin sai na daina. Zan bakin ta ya ɗauke ta ta ce, yarinyar nan kina da damuwa da yawa, kin rena ni da yawa. Ina ganin sai na kashe bakin nan tukunna, bakin tsiwon nan. Murmushi kawai ta yi ta sakalo hannunta a wuyansa suna ma juna dariya. Kiss yake mata. A hakan suka je bisa gadon shedire ta zai kwanta ya rungumo ta ta zille. Ta kalle shi ta ce, to ai shikenan, ɗaukan bai ishe ni ba, sai ka min doki tukunna. Kyakkyawan murmushi ne kawai ɗauke a fuskansa cikin farin cikin ganin yadda take murmushi ce, to na ji, menene na me tukuici na? Kin ga dole ne sai fa na angwance yau. Yusra ta ce, banda abinka, wani dare ne zai mage bai gani ba. Khalifa ya ce, yarinyar nan kin yi baki fa, yaushe kika lalace haka? Ɗazun ma sai da kika birkita min lissafi. Kallo Yusra ta yi masa haɗi da kashe masa ido ta ce, ba kai ka koya mini ba, ka manta kai ka lalata ni? Ni dai ka min dokin wuya, kar ka sa na fasa. Zaro ido yayi ya ce, dokin wuya? So kike ki karya min wuya na? Ga kinan katuwa yar lukuta da ke. Ni ce yar lukutan, cewar Yusra. Oh baby, sorry, zo in goya ki, kin gaji da yawa. Dukawa ya ta ɗane bayansa suna dariya. A haka su yayi ta gewaye ɗaki da ita tana dariya, sai da ta ji ta gaji dan kanta ta ce ya sauke ta kan gadon suka faɗa suna mai da numfashi tare da dariya. Ya ce, yar lukuta za ta karya min baya. Dariya kawai suke inda ta kai masa dukan wasa. Ni dai ba yar lukuta ba ce. Tashi yayi zai rama, kawai ta tashi da gudu suna ta gewaye a ɗakin har ya kama ta ya cewa na kama. Rungumar ta yi a jikinsa suna kallon juna cike da so da ƙauna da shauƙi. Can Khalifa ya ce, I love you Yusra, I love you. Murmushi ta yi bata ce komai ba. Hura mata iska ya a ido, ya haɗa goshinsu da hancinsu ya haɗu wuri ɗaya, ya ɗan goga nasa a nata, harshensa ya sa yana ɗan aika mata zazzafan kiss a bakinta. Da hannuwa biyu ya riƙe kanta inda suka kasance ya haɗa bakinsu sai gum ya tafi da imaninsu. Sai dai sam Yusra ba ta taɓuka komai ba, shi kaɗai ke wasansa, inda yana so ya maida, tana so ta maida masa da martani, hakan bai samu ba. Bakinsa na cikin nata inda ya fara ɓalle boturan da ke jikin riganta har aka kai komai. Tsayuwa yayi cak yana ƙarewa suran jikinta kallo, inda ya ƙare ma kowane shashi kallo. Yusra duk da ta haihu cikinta yana nan a shafe, nononta suna nan a tsaye kamar ma ba ita ce ta haihu ba ko ta shayar da yaran nan, domin a 'yan matan yanzu da wuya a samu mai wadda nononta ke da kyau a tsatsaye kamar wannan wanda suka tsole masa ido. Hips ɗinta kuwa ga su nan dai, kai wannan bayanin ba zai yiwu ba. Gaba ɗaya jikin Khalifa karkarwa yake yi, duk da hankalinsa da tunaninsa duk yana nan sun gushe, ya tafi wata duniya can na shauƙi. Hajiya Babba har wani harbawa take da ƙarfi-ƙarfi a wandonsa, duk ya biya diriri ce. Tuɓe kayansa ya yi shi ma ya rungume ta a jikinsa suna sauke ajiyar zuciya, inda fulanin nan nata a jikinsa ya ƙara sa shi ya shiga wani yanayi. Kiss ɗinta ya fara yi ta kowane ɓangare har wuyanta, har sai da ya kai ga mararta. Buɗe ƙafafuwanta inda ya sa bakinsa ya fara sucking ɗinta. Wani daɗin garɗi-garɗi ne da yake ji yana tamkar mai shan madara. Yusra ta fice daga hankalinta tana ƙara tura masa kan nata tana ihun daɗi. Sun jima a hakan kafin kuwa yana nan inda ya kwantar da ita ya ciro da bakinsa inda ya kai kan ƙirjinta, kan nipple ɗinta da ya kama yana shafa su da harshensa cikin wani salo. Daga ƙarshe ya kafa bakinsa ya ci gaba.
Sun fice daga hayyacinsu. Buɗe ƙafafuwanta kawai ya yi addu'ar saduwa da iyali dan da ƙyar ya samu ya shige ta, kasancewar ta sha gyara kuma wurin ya tsuke sosai. Wannan dukiyar da ya jima bai kai ga ziyara a wajen ba, domin Yusra ta ƙara wani irin ni'ima da daɗi ba kaɗan ba. Ƙirjinta ya ƙara kamowa, ya ci gaba da sukuwa a samanta, a haka suke ta ihun daɗi. Duk da Yusra ba ta wani taimaka masa da wani abin na ɗan shafe-shafe, duk da dai ba ta masa su, hakan ya sa kawai ya ji abin ya rage armashi, domin da tana yin kuwa da sai ya fi haka farin ciki da jin daɗi. Sun jima a haka sosai suna abinsu kafin su samu nutsuwa, inda ya sauko daga kanta ya rungume ta. Tuni bacci ya ɗebe ta. Yau dai ta rabu da abin da ya taru ya yi mata katutu a maranta. Cike da nishaɗi baccin farin ciki ya ɗauke ta. Tsayuwa yayi yana kallon yadda take sauke ajiyar zuciya kaɗan kaɗan. Ji yayi son tana ƙara ninkuwa a zuciyarsa, bare wannan abin da ya taɓo a ƙasanta, wato daɗin da ya ji. Wannan abin da yake ji kuwa wadda bai taɓa jin kalarsa a jikin Safna ba, domin kuwa wannan har kusan suma yake saboda daɗi idan ya taɓo sa. Matsalar Yusra ɗaya ce da ya gano lokacin da ya tunani idan ya kusance ta kan su yi aure, ya aza kuma abin zai sauya, amma a halin yanzu ya gano ba haka ba ne. Bata san yadda za ta yi ta sarrafa mijinta ba, bare kuma a yi wasanni. Ta wannan ɓangare dai Safna ta iya, babu laifi, sai dai sam daɗin Yusra da Safna ba ɗaya ba ne, da bambanci sosai, domin baya jin ma ko kwatankwacin abin da ya ji a jikin Yusra a wurin Safna. Amma wajen wasa kuwa Safna gwana ce. Wannan ya sa ita ma ya ware mata ɓangarenta daban a fannin so. Da wannan tunani ya yi bacci a ransa. Ruki ita ma dai ta biya ma kanta buƙatar ta, bacci ya gaba da ita. Safna kam dai da ƙyar bacci ya ɗauke ta saboda bala'in kishin da ya taso mata. Hakan ya sa ta yi ta saƙe-saƙen yadda za ta raba shi da matan nan, ya zamana ita kaɗai ce a gidan. Duniya, me yasa yanzu mata da yawa ba mu da wani burin da ya wuce sai dai idan muna da kishiya kawai ya zamana mu san yadda za mu yi mu fidda ita? Ko ke amarya kar a auro miki sai dai ke kaɗai, in kuma kika shigo sai dai ki yi ƙoƙarin fidda na cikin gidan, ki yi ƙoƙarin raba ta da mijinta da 'ya'yanta. Kai kai kai, duniya, duniya fa ba matabbata ba ce, mu gyara 'yan uwa mata. Shikenan, muna nan a cikin littafin Mazan ko Matan kashi na 8. Haka abin yake, kowa dai da burin shi. Tun wajen ƙarfe 7 Safna ta zo ta ƙwanƙwasa ƙofa tun ƙarfinta. Khalifa na zai yi saurin tashi, baya son a tada masa da mata don ya wahalar da ita. Suna idar da sallan asuba suka koma. Ya zo ƙofan ya ga Safna a tsaye sai huci take, tana kumbure kumbure, tana huro hanci haɗi da fiska. Ya ce, lafiya? Ka taso ka zo mana, ka taso ta ta zo ta mana a breakfast mana. Mutane muna jin yunwa kun shige ɗaki kun ƙi fitowa, cewar Safna. Ƙara haɗa fuska ya ce, ke kuma da ke baki da mutunci, mace tana amarya ne za ta yi girki? Ke ya kamata ki je ki, idan ba za ki ba ki wuce. Na baki mintuna ki haɗa mana abin da za mu ci. Kallon banza ta yi masa ta ce, ko a gida bana girki, bare yanzu wata ƙatuwa ta kwana da miji ni kuma na je na yi girki. To kar Allah ya sa kowa ya ci abincin in sai na girka. Wai amarya, macen da ta gama tambaɗewa a waje ana kiranta da amarya. Tana faɗan haka ta bar wurin. Bai ji abin da ta ce ba, domin ƙasa ƙasa ta yi zancen. Shi ko ya taɓe baki, domin dama ya so ya yi musu odan abinci, don wallahi ba mai hana su jin daɗin Yusuransa. Ya koma kawai ya kwanta, ya jawo ta ya rungume ta. Tashi ya ƙara yi, ya je banɗaki ya yi brush, ya fito ya samu sweet mai ƙamshi ya jefa bakinsa, inda ya sha ga feshe jikinsa da turare da ya mai sanyin daɗi. Bisa gadon ya haura, inda ya fara yamutsa ta, ya kamo ƙirjinta nan ya kai bakinsa yana sha, har wani irin yanayi yake ji tamkar mai shan yogurt. Gashi yanayin da yake ji cikin bacci ne kuwa ta ji abin da yake mata da kyau, yana juya su yadda yake so san ransa. Nan ya ƙara shiganta yana suburbuɗanta. A taƙaice dai sai da aka bashi na breakfast kafin nan. Ruwa rayuwa ta musu daɗi a gidan Khalifa, yayin da wasu suke cikin ƙunci, wato Ruki da Safna. A yau dai saura kwana ɗaya Khalifa ya bar ɗakin Yusra ya koma wurin amarya Ruki. Da rana ana zaune saman dina, baka jin komai sai ƙaran cokali, yayin da Safna da Ruki suke hararan juna. Yusra da Khalifa suke kallon love. Tsaki suka ja, aikin banza, cewar Safna. Babu wanda ya kula ta. Ƙara tsaki ta yi. A na ukun ne Khalifa ya ce, wai me yake damun ki ne? Na fahimci ke fa fitinanniya ce, ba ki son zaman lafiya.
Haba Honi, ka bar ta mana. Ka bar ɓata ranka dan Allah, bai dace ba, kawai ka share. In kana biye mata ne ma sai ka damu. Cewar Yusra. Safna dogon tsaki ta jaruki dai tana son yin magana amma ta share, don ba yanzu ya kamata ta fara nuna halinta ba. Bari ta biyo musu ta bayan fage, domin kuwa ta ga alamar sai ta yi hankali, domin kuwa Safna tana nan wani irin yanayi. Murmushi ta ta kalli Safna cikin sanyi kamar ba ita ba. Ta yi kalar tausayi ta ce, haba anti Safna, ki bari mu zauna lafiya mana, baki da masaniyar cewa faɗan kishiyoyi na jawo wa mai gida tsiya da talauci. Tunda na zo in kika yi kaina ba na biye miki, daga baya kika lallaɓo kika ce mu haɗe kanmu. Na yi farin ciki, ina baki haƙuri cewar ki haƙuri, saboda ba son raina na auri mijinki ba. Su suka matsa min cewar ai har da yardanki. Da ba dan ni mutum ce wadda ba na son na ga babba ya tambayi alfarma a wurina na kasa masa ba, da ba zan taɓa auren mijinki ba. Amma na ce miki zan sa Khalifa ya sake ni idan har hakan zai faranta miki, kuma na gaya miki kin ce mu haɗa kanmu mu zauna lafiya, ni kuma na ji daɗi. Allah na gani ba na son takurawa kowa. Ba na son takurawa kowa a rayuwa, domin daga ke har Yusra ƴan uwa na ɗauke ku, amma ina gani ku ba haka ba ne a ɓangaren ku. Tunda ta fara magana da Safna da Yusra sake baki suka yi suna kallon ta. Ita dai Yusra ta san ƙarya Ruki ke shirgawa, domin ita ma duk jirgi ɗaya ne ya ɗauko su ita da Safnan, domin mugayen maƙaryata ne. Safna baki da hanci ta sake tana kallon ta a ɓangaren ta. Safna bata daina binta da kallon mamaki ba. Khalifa kuwa tausayin Ruƙayya ne ya kama shi, yana jin wani irin yanayi da haushin Safna da take abin nan nata. Ta kula da wata yanayi don ta ɓata ma Yusra ne. Ke dai wallahi kin ji kuma wallahi Safna, a ce wadda aka kawo ta shekaran jiya har ma ta fi ki hangen nesa, to bara ma ki ji, matuƙar kika hana gidana zaman lafiya zan ɗau mummunan mataki a kanki. Haba Habibi, daga mutum ya faɗi magana sai ka hau ka zauna? Yana da kyau ka yi bincike tukun kafin ka zartar da hukunci. Tsaida ta Khalifa ya sannan ya ce, ya isa haka Yusra, na tabbata yarinyar nan ba ƙarya ta yi ba. Ina so ki sani Safna, kin kai ni makura, ina dab da ɗaukan mummunan mataki a kanki matuƙar ba za ki gyara halinki ba. Ke kuma, ya nuna Yusra ya ce, ba na so kina shiga abin da bai shafe ki ba, kin gane? Sannan abin da zan faɗa muku kaf ɗinku, ban fidda kowa ba, duk wadda take son mu zauna lafiya da ita to sallah na zuwa a lokacinta ta tashi ta yi ta, ba na son wasa da ita ko kaɗan. Hakan ya zamo ya gamo zama na ƙarshe da zan faɗa muku haka. A ce duk abin nan da ake yi. Ruki na laɓe tana ji, murmushi kawai ta mai wuyar fasaltuwa ta ce, an zo wurin yanzu kuwa zan fidda nawa salon makircin, duk sai na fidda ku. Safna idan ranta ya yi dubu ya ɓaci, wani zabura ta yi ta je ƙofar ɗakin Ruki ta tura, amma kuwa a rufe take, yatsa kawai ta ciza domin ta yi magana. Ta ɗan ɗaga murya ta ce, Ruki, bashi kika ɗauka, za ki zo gida ki same ni, tunda ni za ki zo gidana ki nuna wa barikanci, to zan gwada miki naki kaɗan ne, mu je zuwa da munafurci baki iya ba. Buɗe ƙofa Ruki ta yi ta fito da wata ‘yar ɓingilar riganta tana taunar cingam tana ƙasƙas. Taunar cingam ɗin irin na 'yan duniya take haɗi da riƙe ƙugu. Wani ɗan iskan kallo ta yi mata ta sheƙe da dariya, sannan daga bisani ta ce, Safna kenan, a tunaninki wai a yadda na shigo gidan nan da wasa na shigo? Inda na shigo ta da ƙyar sai da na yi abin da zan yi na samu na shigo, to bara ki ji na faɗa miki. Tun da kika yi ikirarin sai na bar gidan nan, to babu makawa sai na fidda ke a gidan nan, da ke da wancan matar tasa kun bar ni a gidan. Buɗe baki ta yi za ta yi magana, ta hango alamun Khalifa zai shigo, ta riƙe kuncinta ta fara kukan ƙarya tare da cewar, haba anti Safna, daga faɗar gaskiya shikenan sai ki zo ki mare ni? Me na yi miki da zaki mare ni? Babban magana, saboda kin ga mijinmu baya nan to sai kin fidda ni daga gidan nan ko? Ban san me ne miki mai zafi ba. Khalifa hasala yayi ba kaɗan kaɗan ba. Kanta ankara sai jin saukan mari ta yi a bayanta. Juyowa ta yi ya ƙara dafa mata wani marin ɗin, dafa kuncinta ta yi ta ce, ni kamara saboda wannan an mare ki, to bara ki jin gaya miki, Ruƙayya ma matata ce, tana ƙarƙashin iko na. Idan kika ƙara dukan matata ko to lallai ko zancen banza kika mata ko za ki gane kuranki a gidan nan. In baki wasa ba ke za ki fita a gidan nan. Ni.
Kake gaya ma wannan zance, Khalifa? Ruƙayya ne kawai ya ja ta yi ɗakinta da ita. Wayyo Allah, Safna kamar za ta yi hauka, su kuwa sun shige ɗaki. Ruƙayya kuwa har da kukan ƙarya da ƙara shigewa jikinsa, ta juyo ta zabga mata gwalo, tana ihu ta shige ɗakinta tana wani ihun wahala, inda tana tunanin matakin da za ta ɗauka. A haka rayuwarta ya fara juyawa, inda Ruƙayya ta yi nasara a kanta. Khalifa riƙe da Ruki ya ja ta kaɗan, inda ta ce lokacin sallah na yayi. Lokacin sallah ya ta kewaye ta ɗauro alwala. Agogo Khalifa ya duba ya ga ƙarfe 10 na safe. A ransa ya ce, kai, wannan yarinya sallan safe za ta yi. Ya yi kicin kicin da fuska. Tana fitowa ya fara sauke mata bala'i cikin sanyi ta ce, kai haƙuri, na yi sallan asuba, wannan kuma da nake yin ta a daidai wannan lokacin ne. Tana faɗar haka ta sa hijabi ta fara ta shimfiɗa sallaya. Khalifa ya koma kamar sakare, ashe dama yarinyar nan fahimtar bai na yi mata, yarinyar kirki ce. Asha nan fa ya ji ta ƙara shiga ransa, ta samu wani wurin ta salube ta shige. Yusra na kicin, duk abin da ake yi tana ganin su. Riga da wando ne a jikinta, ƙananan kaya, ta yi kyau tana aikinta. Ba wurin aiki ya je ba, abin da ta gani ne ya bata mamaki da kishi, wato Khalifa ne ya fito daga ɓangaren Ruƙayya yana murmushi. Fiska kawai ta yi ta koma kicin ɗin nan duk da kishin da yake damunta. Ɗakinsa ya shiga yana tunanin halayyar Ruƙayya. Sai da ta gama abinci kai ta jera komai, babu labarin Khalifa. Wanka ta yi ta shirya ta je ɗakinsa, inda ta same shi yana aiki a kwamfutansa. Ya ɗaga kai yana shaƙar ƙamshinta. Ta maƙe kafaɗa ta ci fuska ta ce, ka zo ka ci abinci, yana jiran ka. Daga haka ta juya za ta fita. Wani irin zabura ya kamo ta ya rungume ta ga baki ɗaya. Kowannensu sai da limshe idanu tare da sauke ajiyar zuciya. Shafa kanta Khalifa ya kai bakinsa daidai kunnenta yana mata magana a hankali da wasa. A gurin ɗin tsigar jikinta na tashi, ya kai harshensa ya lashi kunnenta haɗi da jan ziɗin riganta, ya sa hannuwansa ya damƙo ƙirjinta ya fara murzawa a hankali. Rigar baki ɗaya ya yi ƙasa da ita. Tsayuwar baki ɗaya sai da ta gagare su. Ga baki ɗaya suka zube kan gado yana mata wani irin kiss mai wuyan fassara. Jikinsu na ko'ina jikinta ya ɗauka. Sun kai minti 30 suna yana romancing ɗinta kafin ya juya ta izuwa goho ya shige ta. A nan ne kuwa suka fara ihun daɗi. Khalifa yana son in za su yi sex ta dinga wasa da jikinsa, amma Yusra bata gane ba. Bayan sun gama ne suka je suka yi wanka. Da daddare ma sai da ya ƙara hakan ɗin, gabanin asuba ma sai da ya ƙara. Da asuba bayan ya tada Yusra ta yi sallah ne ɗakin Safna ya je, yadda da ƙyar ya samu ta tashi. Yana fita kuwa ta yi tsaki ta koma barcinta. Ya je ɗakin Ruƙayya yadda yake garkame yana bugawa, inda ta sake baki tana shan baccinta. A firgice ta farka ta duba waya, bata san lokacin sallah ya kusa ba. Babu tantama Khalifa ne. Da gudu ta shiga banɗaki ta wanke bakinta, ta zo ta zauna ta sa hijabi ta shimfiɗa sallaya. Da sauri kawai ta buɗe, ya shigo yana faɗa. Ta ce, ka yi haƙuri, ina lazumi ne kafin a yi kiran sallah shi ya sa. Murmushi kawai yana jin daɗin wannan abin. Ya fice daga ɗakin yana ƙara yaba halin Ruƙayya. Yau dai Khalifa zai bar ɗakin Yusra zai dawo ɗakin Ruƙayya, sai dai kuwa abin da take ta ɗirka wa kanta. Amma kwatsam sai ga jini ya zo mata a fantinta. Wayyo Allah, Ruki za a sa hannu a kai a yi ihu kenan fa, babbar magana. Kar ki min haka, kar ki min haka. Magani ta yi ta sha duk wadda ta san zai tsaye da jinin nan, amma al'adan ya ƙi tsayuwa. Hakan kawai ta ce shi kenan, in tsaya baki tsaya ba dai, yau kan dai sai na ɗanɗani Khalifa. Allah sarki. A rayuwa kenan. Firgita ta ta tashi daga mummunan mafarkin da take yi, ta duba fantinta. Wata nauyar ajiyar zuciya ta sauke ganin cewar a al'ada ne, ba da gaske ba ne mafarkinta bai zo ba. Al'ada bai zo mata ba, kai mafarki ne. Ta je ta shirya cikin wani ƙaramin siket wadda iyakacin su cinyanta, ta sa ƙaramar riga, ta sa a cuci maza tunda dai ba ta da nonuwa manya, ƙanana ne, sai ta sa bireziya mai ciko. Ta yi kyau ba laifi. Inda ta zo ta ɗanyi kwalliyanta, inda ta sa turare ta fito kwaskwas, ta zo tana yanga. Yusra da Khalifa ne a falo suna kallon wani fim. Ta zauna bayan ta gaishe su. Khalifa ne ya ga ta yi kyau ya ɗan kalle ta. Ƙoƙarin dannewa kawai Yusra ta yi kishin da ya taso mata haɗi da addu'a har sai da ta ji sanyi a ranta. Sannan ta mai da kallon kanta ga kallon fim da suke yi. Ta fara jin wani yanayi.
Khalifa ne fara jan Rukayya da hira, tana ɗan taka tsantsan, tana nuna masa wai tana da kunya. Daga nan ya ce, "Ki je ki kira mini Safna." Ta je bakin ƙofa ta yi maza ta kira ta, ta dawo, inda ta ɗauki minti 5 kafin ta zo tana cin magani. "An jima ku shirya." Wai zuwa ta yi ta tsaya ƙerere haɗi da riƙe gugu ta ce, "Gani, ku shirya za mu je shopping." Daga haka ya tashi ya ɗakinsa don ɗauko wasu takardu. Rukayya ta tashi ta bi shi, sai da ta je ta ɗan buga ƙofa tana matsar ƙwalla na ƙarya, sannan ya ce, "Yes, coming." Yana daga ɗaki ta shigo tana kukan ƙarya, sannan ta duka ta ce, "Please, don Allah yaya ka sauwaƙe mini ko zan samu kwanciyar hankali, kai ma ka samu da matanka." Zuru Khalifa yana ƙare mata kallo, can ya ce, "Me aka yi miki? Ka yi haƙuri, ba na so na zamo silar ta da hankalin matanka ko haɗa ka da su." Ransa ya fara ɓaci ya ce, "Ki faɗa min abin da ya faru." Share hawayen ƙarya ta yi ta ce, "Anti Sura ne take cewa wai na zo ina ta shishshige maka sai ta fidda ni daga gidan nan. Kai ka faɗa mata ita kaɗai kake so da ita da 'ya'yanta. In har ban rabu da kai ba za ta iya kashe ni." Ta ƙara fashewa da kukan munafurci sannan ta ce, "Don Allah ka rabu da ni, ka gani kaɗai ne iyayena suka haifa. Yanzu mahaifina ya mutu, daga ni sai innata. Muna cikin halin matsi na damuwa da takurin rayuwa. Zan faɗa maka labarina idan kana so sai in faɗa maka. Na san in ka ji za ka tausaya mini kuma ka min adalci. Tunda mahaifina ya rasu ya zama na danginmu sun guje mu saboda ba mu da shi, ba mu da mai taimakon mu. Ina da shekara 10 a duniya wani baƙo nata sai ta yi aikatau muke samun abin da za mu ci. Wahala ya ishe mu. Wata rana baƙo ya zo gidanmu ya ce yana so innata ta taimake shi zai zauna a sauran gidanmu nan. Kuɗi masu uban yawa ya bata, ₦200,000, ya ce wannan nata ne zai zauna na kwanaki kaɗan kawai kan ya tafi. Ya ƙara kawo wasu 100,000 ya ce za ta riƙa masa abinci. Halin da muke ciki na talauci ne yasa innata ta amshi wannan ko tun da dai na san za mu rinƙa cin abinci ne ma na ji daɗi. Ashe abin ba haka ba ne. Kwana 2 na fara kai masa abinci da safiya da rana har dare, sai da yana bani alawa ina sha. Ranar da ya cika kwanaki 10 a gidanmu innata ta gama yarda da shi, mun aminta da shi. Ya fara yi mini wasu abubuwa. Idan na kai masa abinci zai kama ni ya ɗora ni kan cinyarsa ya ta shafa ni yana wani nishi. Ban kawo komai ba don ban san me hakan ke nufi ba. Idan na ƙi zai ce zai amshe kuɗin da ya ba wa innata mu kama shan wahala da bara. Ni ko tunowa da wahalar da muke sha na yunwa ne da neman da muke yasa na bar shi yake komai a jikina. Tunda yana taɓa ni har ya kai ga yana sa min yatsansa a gabana. Tun ina jin zafi ina yin kuka har ya kai ga na daina jin zafi ma bana kukan ɗin. Haka zai ci gaba da yin abin da zai a jikina yana min barazana. Wani lokaci ya ɗauko wuƙa ya ce in ban yi shiru ba zai kashe ni. A taƙaice dai a haka ya ci gaba da ƙwaƙule ni har ya yi nasarar raba ni da budurcina. Duk innata bata lura da abin da ke faruwa ba. A ranar da zai tafi ya cika kwanakin da zai yi a gidanmu. Innata ya ce mata yana son nono ne, ta tafi karɓo masa nono. Ya ja ni zuwa ɗaki ya danne ni ya yi rafin ɗina ya gudu ya bar ni a sume. Innata na zuwa ta ganni a haka tsakar gida ga jinin da ke jikina, ta kai ni asibiti inda suka yi mini jinya sai da suka yi mini ɗinki ma. Sai daga kwana 2 mun dawo kenan mutanen 'yan sanda suka zo gidanmu, wai ashe ɗan fashi ne ana neman sa. Daga lokacin kuwa na fara jin tsoron halin rayuwa da halin maza har na girma, inda na haɗu da ƙawata Safna, inda Safna ta zo gidanmu da samari kala-kala masu mota, inda ake ta tunanin mu ɗin 'yan iska ne. Bana mantawa wani saurayin Safna da ya magana yana buƙata na, shine ta san ko ta faɗa mini ba zan yarda ba, ta biyo min ta bayan gida ta ce wai zan raka ta gidan antinta, inda muka tafi wani gida. Na yi ta magana ina antin nata, ta ce za ta kira ta. Ta kai minti 5 da shiganta ɗakin kafin ta fito. Ta ce anti ta aike ni zan karɓo mata saƙo, ki jira ni yanzun nan zan dawo. Ban damu ba ta tafi. Tana fita kuwa wani ƙaton saurayi ya fito ya je ya rufe ƙofa inda ya nufo inda nake. Ina ba shi haƙuri amma bai bar ni ba sai da ya danne ni ya gama iya abin da zai yi da ni. Hakan ya sa ya tayar min da tsohon raunin da aka yi mini. Nan aka sake kai ni asibiti aka yi min jinya haɗi da ƙara yi min ɗinki. Da ƙyar Safna ta zo nan tana kuka ta zo tana neman yafiya a gare ni. Mutum sai mai saurin yafiya da haƙuri, na yafe mata saboda bana son wani ya shiga damuwa a kaina. Wannan dalili ya sa lokacin da na aure ka nake tunanin Take tunanin na aure ka ne don na ɗauki fansa, ni kuma ba haka ba ne, babu wannan tunani a raina. Yanzu kuma ga matarka Yusra ita ma kuka ta fase da shi. Kuka take ba kaɗan ba. Duk wanda ya ji bayanin ƙaryan da ta shirga zai yi tunanin gaskiya ne, bayan ba haka ba ne. Lallai kam ni dai ɗan Hamza ina ga ya kamata a naɗa ki shugaban maƙaryata. Ta yi haka ne wai domin ya rabu da Safna da Yusra, ya zauna da ita kaɗai. Ta yi hakan ne. Khalifa dai ya kasance wani irin yanayi, in ya kusance ta ta san zai gane ita ɗin ba budurwa ba ce, tunda shi dai likita ne. Ta yi wannan labarin ne don ya tausaya mata ya kuma rabu da waɗancan. Mutum ne mai kishi, ta wani ɓangare yana kishi matuƙa jin cewar Ruƙayya ragowar wasu ce, to amma kuma ai ba laifinta ba ne, ƙaddaran Allah ne kawai ya ta faɗo mata. Ya tausaya mata inda ya lallaɓa ta tare da cewar kar ki damu, har da rungumanta yana ba ta haƙuri. To shikenan. Nan kuwa fara jin haushin Safna da Yusra ba kaɗan kaɗan ba, babu kamar Safna ya yadda da ƙaryan da Ruƙayya ta shirga masa. Hannunta ya kama ya ce shikenan, ki je ki shirya ki sauya kayanki mu je asibiti na gwada ki, tunda dai kin yi hulɗa da maza. Tunda take hulɗa da maza a rayuwarta bata taɓa tunanin ta je ta yi gwaji ba, domin ko wata rana ma idan suna harka da samarukan nata ma kondom ɗin yagewa yake, sai dai kawai a cire a ci gaba da haka. Wasu kuma dama ba a ma sawa, kawai a ci gaba da harka ne. Tabɗi. Nan fa Ruƙayya ta ji wani irin yanayi ga baki ɗaya, yanzu ne ta fara ta farga da aika-aikan da ta tafka wa kanta. Gabanta na faɗuwa, ba yadda za ta yi, haka ta je ta shirya suka fito. Suka kama hanya. Khalifa ya musu wani mugun kallo, gabansu na ta wani irin yanayi, haka suka wuce. Da yake likita ne, asibitin shi ya kai ta, da kanshi ya ɗebi jininta ya auna. Abin da result ɗin ya bashi ne ya tabbatar da lallai da babbar matsala. Ya ruɗe, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kalmar abin da ya ta furtawa kenan yana dafe kai har ya isa wurinta. Hankali a tashe, cikin matsanancin damuwa ta karɓi takardar ta duba. Ganin yadda take ciki ne ta kawo wani uban ihu ta zabga haɗi da cewar shi kenan, na shiga uku, ba zan ɗanɗani zumar Khalifa ba. Zuru yayi yana kallon ta, ya rasa meye ma'anar ba za ta ɗanɗani zumar shi ba, ko dai saboda rikicewa ne ta yi haka. Ya ja ta suka shige mota suka koma gida. Kuka take sosai na abin da ya same ta. Suna isa gida kuwa, inda ya bar su nan ya same su, wato Yusra da Safna. Ruki na zuwa ta shaƙe kwalar Safna tana kuka tare da cewar muguwa azzaluma, kin san abin da saurayinki yake ɗauke da shi kika haɗa ni da shi. Ashe saurayinki da ya rafin na yana ɗauke da cutar HIV. Kin cuce ni Safna. Khalifa ne ya cire Rukayya daga jikin Safna, ita kuwa tsabar ruɗewa ta ma kasa magana saboda wannan mugun sharri na Rukayya da ta yi mata ya girmi tunaninta. Zama ya yi dukansu suka zauna, Yusra na kallon ta yana kallon Khalifa ya gyaran murya ya dubi Safna ya ce ashe dai duk yanda nake tunanin ki kin wuce haka. Yusra, ke ma haka kike? Nan ya faɗa musu abin da ke faruwa. Daga Safna har Yusra ransu ya ɓaci ne, tashi suka yi da zafin nama domin su mata shegen duka su ci uwarta. Khalifa ya hana su, inda suka zauna harare harare suke gyaran murya cike da tausayi. Ya ɗauko biro da takarda ya ɗan yi rubutu ya miƙa wa Rukayya ya ce ki haƙuri, da ba ki ɗauke da wannan cutar zan zauna da ke, amma ba zan iya zama da ke ba yanzu domin bai halatta ba. Wannan cek ne na ₦1 miliyan na baki, ki je ki ja jari ki dogara da kanki, kuma kayan da suke cikin ɗakin ki wadda na yi miki duka ki kwashe sun zamo naki. Wannan takardar naki ne, na sake ki saki ɗaya. Hannu ta sa tana ihu tana kuka ta shige ɗakin ta ta wuce tana cewar Safna kin cuce ni, na cuci kaina. Khalifa kallon sa ya maida ga Safna ya ce ki tattara ki je gidanku sai na neme ki, na gaji da baƙin halinki. Ya juya kan Yusra sai da ya rintsa idon shi yana jin wani yanayi kafin ya ce ke ma ki je gida sai na neme ki. Daga nan ya tashi ya bar falon cikin ɓacin rai. Yusra ta tashi da harzuƙa saboda ƙaryan da aka shirga bai tsaya ya bincike ba yasa ta tattara kayanta. Tana gama tattara kayanta ta ɗauki yaranta. Daga faɗa masa abu kawai sai ya yarda, to zaka gane kayi kuskure, dama ba son gaskiya kake min ba lallai kam. To shi kenan dai, wannan takaitacce kenan. Hattara da maza, ku kiyaye da yanke hukunci kai tsaye ga matanku ba tare da kun yi bincike kan abin da suka faɗa muku ba. To Yusra kuwa tana fita daga nan ba ta yi gida ba, mota ta je ta tare kawai ta shige motan Agadas. Ai kuwa bisa sa'a kuwa motan mutum ɗaya take jira, ta wuce garin Agadas wurin yayar mamarta wadda take aure a can.
Cikin baƙar zuciya ta bar gidan, yayin da Safna kuwa haka ta tafi tana jin mugun wani ɓacin rai, amma ta ji daɗin sakin da ya yi wa Ruƙayya, ta san za a maido ta idan ya huce. A haka ta bar gidan. Ruki ma ta bar wurin tana kuka, yayin da wata mota ta zo ta kwashe wa Ruƙayya kayan da Khalifa ya bata duka. Ruki, wannan shine ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Ai kuwa ya koma, tun daga abin da ta yi dai ya koma mata. To shikenan, duka duka dai a nan zan huta a cikin kashi na 8 ɗin. Mu garzaya zuwa littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza, wadda ya samu rubutowa daga Maimuna matar Abdullahi Ɗan Hamza, ke muku fatan alkhairi.